الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin, 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 10 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tasiri na biyar a cikin tasirin ayoyin Suratu Ghafir, inda har yanzu muna tafsirin aya ta 4, a inda Allah madaukin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا، فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
To, malai yake cewa: فنحن نقول إن كتاب الله تعالى وسنة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم نزلت ليصدق بعضها بعضا. Alƙur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an saukar da su domin su gazgata sashi. Babu inda ƙur'ani ya zo yake musu ɓangaren shi ko yake warware ɓangaren shi ko yake raddi akan ɓangare. Haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga kaga karo, to karan ya faru ne a ƙwaƙwalwanka. Kana ganin ruɗani, to a cikin ƙwaƙwalwanka ne aka samu ruɗani, amma ba cikin ƙur'ani da sunna. Kun fahimci wannan da kyau ko? Fa haka za alaina an na'amala biha. To haka ya kamata mu yanzu mu aiki da Alƙur'ani da sunna, wa an naqula biha, kuma in za mu faɗa ko za mu yi wa'azi ko za mu tunasar, to mu amfani da nassin Alƙur'ani da sunna wajen faɗakarwa. Wala nujadilu wala nukhasamu wala nadribu ba'd al-ayati bi ba'd. Ba za mu husuma mai gardar dami da Alkur'ani ta hanyar ɗaukan wani ɓangare na nassi muna jifan ɓangare da shi ba. Bal na'amalu bima zahara lana minha, sai dai za mu aiki da abin da ya bayyana mana ƙarara, wa ma ashkala alaina nakiluhu ila alimihi. Abin da ba mu fahimta ba, muka sami ishkali a kan shi, to mu mai da wannan al'amari zuwa ga wanda Allah madaukin sarki ma baiwa ya sani, masani akan wannan, to mu mai da al'amari zuwa gare shi. Wa na'lamu haqqan anna kulluhu haqq, kuma dole mu san cewa dukkanin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah baki ɗayansu gaskiya ne. Wa anna kitaballahi ta'ala muhkam, kuma Alkur'ani mai girma to muhukami ne, la yumkin an yakuna fihi ikhtilaf, ba ta yanda a cikin Alkur'ani za a samu saɓani, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce: walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Da ƙur'anin nan daga wanne ya zo ba Allah, to da kun ga saɓani da ruɗani da hatsaniya mai yawan gaskiya ciki. Fahuwa, shi alƙur'anin nan, yasduqu ba'dahu ba'dha, sashin shi na gazgata sashi ne. Falaysa fihi ikhtilaf, ba wani abu na saɓani. Haza huwa allazi ya'taqiduhu Ahlus sunna, wannan shine abin da Ahlus sunna suke ƙudurcewa game da Alƙur'ani mai girma. Wa idza istadalla ba'dhum bi ayatin wadda'a anna fiha dilalatin ala mazhabihi, da wani zai ja wata aya ya ce ita wannan ayan ita ce dalilin da ke goyon bayan mazhabin shi, raddu alaihi bi annaha fil haqiqa laysat ala ma yaquluhu al-mubtilun wal mudillun, walau fahima minha ma fahima. Malai ce za mu mai raddi, mu ce wannan abin da ka ja kake ƙoƙarin kare fahimtanka da shi ba abin da ƙur'ani ya zo ya kare ba kenan, domin ƙur'ani ya sauka daga baya taɓargazanka ya zo. Kenan ƙur'ani bai zo don goyon bayan ɗarkaniyanka ba, kuma bai tare da wannan ɗarkaniyar. Shi ƙur'ani yana tabbatar da addinin Allah ne. Ɓannan maɓannaci tana nan a matsayinta na ɓanna, ko da ko ya yi runtun cewa fahimtar shi haka take. Fal'aibu min su'il faham, matsalar da aka samu mummunan fahimtar da kai ma Alƙur'ani ne, to shi ya haifar da wannan abin da kake tunani. Ka yi su'ul fahami, da ce kai tabbataccen mutum ne wanda kake da aƙida lafiyayya babu tangarɗa, to da wani fahimtar kai ba wannan ba. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Fadhahara min khilali ma sabaqa zammul jidal. In kun fahimci bayanan da muka yi duka, Allah madaukin sarki yana sukan jayayya wal khusumat, da tada husuma wajen gardardami, bi wajhin a dunkule, illa annahu mahsusun, sai dai akwai inda aka keɓance inda ya dace in ma za a tattauna ta hanyar gaddama da jayayya, to Ƙur'ani ya faɗi yadda abin zai kasance. Walaysa ala umumihi alal itlaq, ba kai tsaye ne aka ba mutane dama a yi ta tada rikici, a yi ta tada munazarat, a yi ta tada muƙabala nan da can, kullum kuna cikin hautsini da ruɗani. لأن الأمر قد جاء بإباحة بعض صور المجادلة. ما ce domin al'amarin ya zo, Alƙur'ani ya halattar da wani ɓangare na mujadala, wasana'i alaiha, da kuma yaban waɗanda suka bi tsari irin na Alƙur'ani na mujadalar nasu. Wa ala ahliha fi ba'd an-nususi min al-kitabi was sunna, sannan waɗanda suka tsayo wajen ja da 'yan bid'a da 'yan son zuciya da kafirai domin tabbatar da gaskiya, Alƙur'ani da sunna sun zo sun jinjina masu. Wa huwa ma'thurun an Umar bin Abdulaziz, an samu wannan daga Umar ɗan Abdulaziz, kama taqaddama man naqala ba'd al-asar anhu, kamar yadda ya gabata daga malaman da suka yi bayani dangane da zantuttukan Umar ɗan Abdulaziz. Famin nususil Qur'an allati ta'muru bil jidali billati hiya ahsan, daga cikin nassoshi da suka zo suke umarni dangane da a iya yin ja'in ja amma da uslubi mafi kyau, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka Bil hikima, ka sa hikima, ma'ana ka zo da Alƙur'ani da sunna. Wal mau'izatul hasana, kai amfani da nagartattun kalmomi na jan hankali. Wajadilhum billati hiya ahsan, in ka faɗa masu zancen Allah suka ja, to ka ja ta hanya mafi kyau da uslubin girma da arziki da uslubin mutunci da mutuntawa, ba zagi, ba habaici, ba yarda magana. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wa qad akhbarana al-haq tabaraka wa ta'ala an ba'd suwar muhajjati Ibrahim alayhi salam wa munazaratihi. Haƙiƙa Allah madaukin sarki ya ba mu labarin wani ɓangare na ja'in ja da Annabi Ibrahim ya yi da sarakunan zamanin shi da mutanen garinsu, domin Allah ya tabbatar da cewa in ta kama a iya yi, da kuma yaban da Allah madaukin sarki ya yi ma Annabi Ibrahim, duk wanda nashi munazaran ta daidai da tsarin da Annabi Ibrahim ya nashi, to shi ma ba makawa zai sami yabo da jinjina kamar yadda aka yi magabata na ƙwarai. Allah ya ce, alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbi, wai baka ga mutumin nan da ya ja da Annabi Ibrahim dangane da ubangijin shi ba? Nabi Ibrahim yana tabbatar da kadaituwan Allah akan komi, yana tabbatar da Allah shine Ubangiji abun bauta. Shi kuma sarkin yana ja da musu akan cewa shi ma kaman abun bautan ne. Nabi Ibrahim ya tsaya akan abin da yake daidai, sarki ma ya tsaya. Yana wannan ja da annabin Allah ne an atahu Allahul mulka, dan Allah madaukin sarki ya bashi mulki, Allah ya bashi sarauta, shi ke da wukan yanka. Wannan girman kai na mulki ya ja shi, yake ganin yana da daman ya faɗi duk abin da ya so, ya aikata abin da ya ga dama, ya zartar da abin da ya nufi. Iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. A lokacin da tattaunawa ta gudana, sai Annabi Ibrahim ya ce, Ubangiji na shine wanda yake rayarwa kuma yake kashewa. In dai kaga an rayu, to aikin shi ne. In kana son ka gane kowaye ubangijin nawa, to shi yake rayarwa, wa yumitu, in kuma an mutu, to shi ya ɗauki ran wanda ya mutu. Mun gane wannan da kyau? Kaga duk wanda yake nan zai fahimci wannan zance kai tsaye. Nan dama a baya sarki bai taba ce masa shi ke rayawa kuma shi ke kashewa ba. To ashe mai rayarwan da kashewa mahalicci ne, shi aiko Annabi Ibrahim da da'awa cewa shi kaɗai za a bi. Kun gano wannan da kyau ku? Mai rayarwa da kashewa ashe mahalicin Annabi Ibrahim ne, ba sarki Namarud ba. Ƙala, da sarki ya ji wannan, kamar an daka mai guduma ne a tsakiyar ka a rushe shi. Sai ce, a ana uhuyi wa umit, don wannan nima ina yi. Malamai na tarihi suka ce sai sa aka zo da mutum biyu, ɗaya mai laifi an yanke mai hukuncin kisa, ɗaya mara laifi. Sai kashe mara laifin, ya ji kaga na kashe shigo, mai laifi kuma ya ce tashi ka tafi, ya ji kaga na raya shi. Wawa wanda bai fahimci tsari ba sai ce, a ya ko tabbata, kaga wancan macacce ne da kashewan alƙali, ga kuma yallaɓai ya rayar da shi ya ƙyale shi, la ya rayar ya kashe. Sai Annabi Ibrahim ya ce, to in haka ne, fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi. To duk sanda kaga rana ta bullo da safe daga gabas, to Ubangiji na ne fito da ita.
Fa'ati biha min al-maghribi. Yalla bai, babu damuwa, in kai ma kana yi, to ka iya zuwa da taka ranar daga yamma, sai muga ga ta Allah na, kai kuma ga taka. In ko ba haka ba, to ita wannan ranar da ta fito ta gabas, don ƙarshen ta kace kai ke fito da ita, to Ubangiji na ya yi mata wajen ƙullowa, ƙullowar da shine gabashi. To da Allah gobe, cin da kai ke ta sarrafe, to ka zo mana da ita ta yamma, a canza mata tsari, a canza mata wajen bayyana, ya zama tana ƙullowa ba ta inda ta saba fitowa da Ubangiji na ke fitowa da ita. Babu itan lazi kafar, shi wannan kafiri sai kunyata. Mu za ka yi rashin kunya, mu za ka ja in ja da mu, mu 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 mu. Daga nan kawai sai ta da husuma. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Dan kai haka Allah madaukin sarki ƙure shi. To kun ga idan irin wannan mujadalar za a yi, za a tattauna cikin ilimi da hikima, ba cikin fushi da habaici da zagi da ɗaga murya, a tashi da dambe da maganganu na raini da za wannan shari'a wace da ba. Amma in za a yi wancan mai kyau, to babu laifi. Annabin Allah, Annabi Musa da Harun, ai sun je faɗin Fir'auna, ba cin kashin da Fir'auna bai masu ba, kuma sun tattauna da shi. Shi yasa sanda za su tafi ma, Allah maɗaukin sarki ya koya masu yadda za su. Ya ce faƙula lahu ƙaunar layyina, kun je ku gaya mashi magana mai taushi, za a samu riba biyu. Sarki ne ba zai ɗauki mugun mataki a kanku ba, inda kun tausasa mai zance, ba zai ci zarafinku ba. Riba mafi girma da za a samu, la'allahu ya tazakkara aw yakhsha, ba mamaki ai sa'a ya tuna. Mun gano wannan kyau ko? Ya tazakkaru, ya wa'azantu, ya ji tsoron Allah, ya bi abin da Allah yake so. Kun gano wannan da kyau ko? Ba mamaki a samu wannan. Kuma da suka je, ana zuwa Fir'auna sai ce famar rabbukuma ya Musa? Wai waye ubangijin kuɗin nan wanda kuke ta ihun kira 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 kira? To Musa ce Ubangiji na shine wane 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 wane. Dan shi ma ya fara musu. Daga nan sai fara gori. Alam nurabbika fina walida. Haba Musa, inda mutunci aya haka, ba nan muka rene ka kana ƙaramin yaro ba? Wala bista fina min umrika sinin, ka kwashe shekaru masu yawa kusan 40 a tare da mu. Eh, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Danyen aikin da ka san kayi kana mai butulci, muna sanafa muka ƙyale ka. Kaga a nan ya sa shubha, ya ce wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. In kai baka iya munazara ba, baka iya muƙabala ba, baka ƙware wajen tattaunawa ba, tun daga farkon zance zaka fara shirme. Yasa mai yawan surutu, mai yawan saurin ba da ansan magana daga ya jita, ba a sa shi tattauna da kowa, saboda zai kunyata. Bai nazarin zance. Alam nurabbika fina walidan, wannan gaskiya ne, ba ka da bukatan ba da ansan wannan, cin da duk gari an san wannan, ma'alumun ne bi darura. Wala bista fina min umrika sinin, ka zauna kusan shekara 30 a tare da mu, mun ciyar da kai, mun tafatar da kai, mu muka baka wurin zama, muka girmama ka, muka yi maka 19 na arziki. Wannan kowa ya san haka ne, to bai da bukatan ka ce komai a kan shi. Amma da ya ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, ka ji makiri sarkin dungu, ka aikata abin nan da ka aikata, wa anta minal kafiri. Kaga ya zarge shi, kana daga cikin butulu. Sai jama'a ce kai, dattijin nan yayi haƙuri, Ya riƙe ka kana yaro, ka girma, yi ma komi, ga laifi ka yi gagarumi, ya rufa maka, kuma yanzu ka zo ka ce kujeran shi kake hari. To ka gana akwai shubuha, lalle sai an warware ta. An gano wannan? Annabi Musa, in kai ne mashirmanci, sai ka ce kai da kake kashe mana jarirai fa, kai da kake kaza, kai da ganin sai a gane, ok, to ka tona. Shi bai ce ya kisan kai, sai ce fa'altu ha'izan wa ana min ad-dallin. Kaga an yi rainon ku ne, aikin mummuna na yi kuka tarbiyyance ni akan shi, cikin ku na taso, na aikata abin da ka ce na aikata ne lokacin babu wannan shari'a a hannuna, amma yanzu na zo da shari'ar, abin da na yin da wanda kai duk ba daidai ba. Fafarartu minkum, wannan yasa ai na gudu, na tafi na bakku, lamma khiftukum, yayin da na ji tsoron muguntanku, fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Sai Allah ya bani manzanci da hukunci, ya ce in kawo muku. Jama'a, sai ce Allah sarki, Allah sarki, ka reni mutum tun yana ƙarami, kai mai kaza, kai mai kaza, kawai don rana ɗaya ya yi kuskure ka biye shi da gudu, ya bar gari ba arziki. Kai, su Fir'auna da mugunta aiki. Fir'auna an zama tsinnaka, baka san na gida ba, yanzu har 'ya'yan gidanka ma ba jin daɗinka. La ilaha illallah. Fir'auna baka da kirki. Amma kuma da ya je ya samo abin kirki, sai ya tuno da gida. Bai kai ko ina ba sai fara kawowa nan domin gode ma alherin da aka yi mashi. Allah sarki, sannu Musa sarkin ƙoƙari, sannu Musa mai son mutane shi da alheri. Kai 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 kai, wannan alheri ya kamata a yi mana bayanin shi mu ji shi. Kaga yanzu wannan maganan ta ƙarshe ta Annabi Musa ta yi ne ta danna ta Fir'auna. Ka ji yadda ake munazara. Mun fahimci wannan da kyau? Ka ji yadda ake. Shi yasa na daɗe ina faɗa muku, maganin mai magana da duk zai zo ya faɗa, to tana cikin maganin shi ne an santa. Duk ya gama maganin da zai faɗi, an na cikin maganin shi. Kaga nazarin maganin Fir'auna, Annabi Musa ya ƙasa da saƙon 30 ya ciro ansan da zai bashi. An fahimci wannan? Amma shi so ya yi ya jefa mashi abin da zai zo ya zama mai takaici. Nan kai mana kaza, eh, kuma yanzu ka kawo kanka. Kaga zai iya samun dama nan take ya ci zai ɗauki mataki. Amma sai Musa ya maza ya ɗauki inda ke da shubuhan sai ya warware, kuma a taƙaice, ba da yawaita surutu ba. Mun gano wannan da kyau ko? Fir'auna ya faɗa, Annabi Musa ya bashi ansa. Fir'auna ya faɗa, Annabi Musa ya bashi ansa. Fir'auna ya shiru, ce kai kai, akwai matsala cikin wannan maganganun da kake yi. Ya gaggatsa ma Annabi Musa magana. Ƙarshe Annabi Musa ya samu wata ‘yar kafa ƙwaya ɗaya, sai ce wa inni la'azunnuka ya Fir'auna masbura. Wallahi Fir'auna, ina ganin kawai kai za ka taɓe ni, kai taɓaɓɓe ne. Ka ji inda kaɗai ya gaya mai magana. Shi ma ya gaya mai wannan ne da ya ce wa inni la'azunnuka ya Musa mashura, ai sihirce ka aka yi yasa kake waɗannan maganganu. Shi kuma ya ce wa inni la'azunnuka ya Fir'aunu, ya Fir'auna masbura. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To Fir'auna ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. To sai Annabi Musa, kun ga yanzu an yi kikika ko? Fir'auna ya ja, Annabi Musa ma ya yi ne ya ja. To sai Annabi Musa ya ce to wai me zai hana ba za a tattauna ba, ba za a yi muƙabala ba? Domin ka buƙaci mu nuna maka dalilin manzanci, mun nuna sanda, mun nuna hannu mai haske, ka ce baka yarda ba. An gane? To a haɗu mana da mutanenka ƙwararru Da mu nan da nan Fir'auna ya shawara da manyan fada, sai aka yadda za a fita a kara, wa an yuhshara nasu duha, a tara mutane shagargarin bikin al'adun mutanen Fir'auna. Kaga kowa na gida, ma'aikata ba za je ofis ba, yan kwadugo ba za je aiki ba, yan kasuwa za su rufe shagunansu, jama'an fada suna nan, za a taro talakawa maƙil a gaban fada. To shi ne Annabi Musa da Haruna suka zo, Fir'auna da tawagan shi suka zo. Fir'auna ya miƙe jawabi, ya ce ga mutanenmu nan sun zo, muna sa ran su za su yi nasara. Su kuma suka ce to Fir'auna ba matsala, idan muka yi nasara menene rabonmu? Ya ce wannan ya ba matsala, ba sai an faɗa ba. Suka ce in ɗan kai daɗe, ai a bayyana a bayyanan jama'a. Ka san Fir'auna mugu ne. Mun gano wannan da ke ko cikakken ɗan dimokuraɗiyya ne. Su gama aiki a tashi ba zai biya su ba. Ba shi ne ake yin dimokuraɗiyya ba, ka gama mashi wahala sai ya ci zaɓe ya manta da kai ya canza abokan hulɗa. Kun fahimci wannan da kyau ko ba haka suke muku ba? Ku ce kun tura mota ta buɗe ku da ƙura. Ai asalin monitan ajin waɗannan butulan waye? Fir'auna ne. Malamin da ya koyar da aikin shine shedan. Ku ga da yanda ya ma Allah. Shi yasa monitan makarantan shedan shine Fir'auna. Ya ja suka ja, sai ya ce to ba matsala, idan tunda abin haka yake, kuna kusa da fada, za a naɗa ku mukamin ministoci, ku taimaka a kai magaci. Suka zo aka yi gwagwarmaya, suka jefa sandunansu da igiyoyinsu, suka rikide suka zama manya-manyan komurtai. Kowa ya firgita ya razana, har Annabi Musa, wa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Wallahi shi ma Annabi Musa sai da tsorata. Allah ce qulna la takhaf innaka antal a'la, kaka ji tsoro, kai ke sama. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, jefa sandanka duk za ta haɗe buge bagiran da suka yi. Haikuwa ka yi faru. Masihirta ba su taɓa ganin wannan ba. Su sun san sandunansu da igiyoyinsu ba su taɓa zama macizai ba, amma ita wannan ta Annabi Musan nan macijiya ce. Ulqiyas saharatu sajidin, nan da nan sai suka faɗi suka sujada. Qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da ubangijin talakai. Dan kafar auna ya runtu ya ce sun ƙara ƙarfin imani ne da shi, sai suka ce rabbi Musa wa Harun, ba kai ba, ubangijin Musa da Harun. Don Fir'auna sai fara barazana, za ku yi imani da shi? Dama mun gane haɗin baki ne, ya zo ku yi ƙananan ya babban, ai duk tafiyan ku ɗaya, kaza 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 kaza. Allah da ya ƙure shi. To kun ga in irin wannan munazaran za a yi bil hikmati wal mau'izatil hasana, to babu laifi. An gano wannan da kyau ku? Wannan babu laifi. Haka Annabi Ibrahim ya taɓa faruwa da shi, inda malam ya ce wawara da fil Qur'anil Karim dhikru muhajjati Ibrahim li abihi, tattaunawa da Annabi Ibrahim ya da mahaifin shi wa qaumihi, da mutanen garinsu, kama fi suratul Anbiya, kamar yadda ya zo a cikin suratul Anbiya tun daga aya ta 52 zuwa ta 60 da nawa da bakwai, 52 zuwa ta 67. An gano wannan da kyau ko? Annabi Ibrahim da shi da mahaifin shi ya fara tattaunawa, aka kai aka komo, sannan ya koma ya fara tattaunawa da sauran mutanen garinsu, asali akan bautan gumaka ne. Ita shi ba zai yi ba, kuma kuma ku bari ba daidai ba ne. Mun gano wannan da kyau ku? Suka faɗa ya faɗa. Ƙarshen tattaunawan sai ce la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbiri. Wallahi sai na yi kaidi, wallahi sai na ɗau mataki, sai na rugurguje gumakan nan. Bari Ba dai za ku je bikin al'adanku na tsafi ba, a lokacin zan yi taking opportunity yi wannan aikin nawa, zan yi taking advantage, zan yi mummunan aiki. Ashe sanda Annabi Ibrahim yake faɗin magana, wasu makirai sun ji shi. Suna tafiya kuwa sai ya tafi ɗakin da gumaka suke, ya ga an shirya kayan abinci iri-iri. Ya ce, ala ta'kulu, ku ci kafin su dawo mana. Ha, ku ci mana, ku sha, ga su nama nan, su kifi, su soye, su dabge, su ragadada, su balangu, su tsire, ba su ne kayan kwaɗayi ba? Na an haɗa 19 na arziki, a je a zagi Allah a dawo kuma a mai shirka. Ya ce ala ta ku ci. Da suka yi faraga mai alaihim darban bil yamin, shi dama da gatarin shi a sanku ya zaro abin shi duk ya sassare su. Malaman tarihi suka ce sai rataye gatarin a kafaɗin babban gunkin, sai tafiyan shi gida kawai. Da suka dawo suka ce, man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimi. Kai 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 kai, duk wanda ya wannan ɗanyen aiki ga abun bauta, wallahi azzalimi ne. Kowaye ya yi mugunta, ya saba dokan ƙasa, ya zama ɗan cin amanan ƙasa. Qalu sami'na fatan, to sai ‘yan gulma da makirci suka ce, ai mun ji wani matashi yuzakkiruhum, yana aibata gumakan nan, yana faɗin dama zai ɗauki mataki. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mashi Ibrahim. Amma yanda za a gane ba mai ƙaharu ba, fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadu. A zo da shi a bainan jama'a tambaye shi, a shi baya ƙarya. In yayi zai ce shi ne, in ba shi ba ne zai ce ba shi ba ne. A zo da shi bainan jama'a tuhume shi. In ma mun mai hukunci dai, al'umma su tabbatar da an mai hukunci ne gwargwadon laifin shi, ba ƙwaran shi aka yi. Aka je aka kira Annabi Ibrahim yanzu. Suka ce, anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu Ibrahim, kai ne ka wannan ɗan karen aiki ga abun bauta? Ƙala bal, ya ce ni fa'alahu kabiruhum haza. Babban nan nasu shi ni, kun gane da gatari ne? Ai sara aka yi, wanda a gan shi da gatari shi ya kamata a tuhuma. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ni fa'alahu kabiruhum haza. Aga bai ce a bal fa'alahu kabiruhum haza, babban nan nasu shi. Fas'aluhum, ku tattambaye su mana, ba ga sunan ba, kaga wancan kafan shi aka sara, yana da bakin magana. Wannan hannun shi aka sara, kaga ba wuyan shi aka sare ba. Fas'aluhum, ku tambaye su. A'a, in kanu yantiquna, in suna magana za su gaya muku ba ni ba ne, shi ne. Faraja'u ila anfusihim. Nan da nan sai aka kira mutum ɗin gaugawa. Manya suka keɓe, aka tattauna. Aka ce, kun ga fa Ibrahim ɗin nan fa ya buɗe aiki. Ya ce mu tambayi gumakan nan. Mu kun ga asiri zai tonu ba shaida. Sun manuki su ala ru'usihim. Da aka zo za a mai da ansa ga Annabi Ibrahim, duk sai suka sunkuyar da kai. Kasan shi mara gaskiya ko cikin ruwa sai ya jibi, zai gumi. Da kada alimta ma ha'ula yantiqu, kai ka san ba su magana. Ya aka ce kuma tambaye su, kai ake haka? Qala afata'buduna min dunillahi? Kice ku yanzu ko kuma kuna bauta ma wani Allah da bai ji bai gani bai iya tsina muku komai na amfani, ko tun kuɗe muku sharri. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilu. Ku ba ku da hankali ne kuke bauta ma wannan shashashan? Kuma kai tar da ku. A lokacin ne kaga yanzu an yi munazara, an yi muƙabala, yanzu asirinsu ya tonu, al'umma sun gane suna bautan shirme.
Don kar a imani sai suka ce harriquhu, ku ƙona shi. Kaga yanzu a tsorata sauran waɗanda suka gane na kan gaskiya. Shi ma uban gayyan yanzu an ci a ƙona shi. Ina ga su da za su mara baya? Kaga mutum sai ƙoƙarin ya ɓoye imanin shi don kar a babbaka shi. Wansuru alihatakum, ku taimaki gumakan nan. Nan da nan sai aka haƙa ƙaton rami, kasan gwamnati, aka cika wajen da itatuwa, aka kunna wutan da ba a iya zuwa kusa da ita sai da majaujawa, aka wulla Annabi Ibrahim ciki don su huta. Allah sai ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsar. Ai kawai ce wutan da koma sanyi. Kaji inda aka samo AC kenan. Dama wuta ne yake haɗuwa kawai sai ba da sanyi. Annabi Ibrahim ne fara shan AC. Ya na rukuni bardan wa salama, sanyin mai aminci. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsar. Sun nufin mugun abu gare shi, sai Allah madaukakin sarki ya mai da su kaskantattu, ba abin da suka iya. Aka yi fito cikin aminci. Ga munazara ya nasara ko bai nasara ba, amma kalli yadda munazaran ta abin nan, akwai ta da jijiyan wuya, akwai zagi, akwai habaici, akwai waye, akwai wa, ba komai. A natse munazarar nan ta kasance, a natse, ba wanda ya ɓoye mashi kar ya faɗa. Faɗin ra'ayinka, kowa ma ya faɗi nashi, sai magana ta ƙare. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. An yi munazara, kowa ya kawo fahimtar shi da tattaunawan shi, suwa da kalmomi masu kyau. Tun kafin a halice mu, Allah ya ba mu labari a Qur'ani, ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce ma mala'iku, zan sanya wani mayau, wani khalifa a bayan ƙasa wanda zai gudanar da al'amara a madadina. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yanzu Allah ka sanya maɓannata wanda za su zubar da jini, sai taɓargaza iri-iri, sai rashin mutunci. To ba gamu ba, tasbihi, tahmidi, takbiri, tahlili, aikin mu kenan. Allah ce na san abin da ku sani. Su tunaninsu za a sa wanda kawai zai ta ibada ne irin su babu sabo. Shi kuma Allah madaukin sarki ya shirya wuta da aljanna. Su mala'iku ai ba za su shiga wuta ba, ko sun shiga aljanna ba ta da amfani a wajensu, tunda ba ci ba sha ba kaza ba kaza suke yi. Shi kuma yana son wanda za a sa a duniya a jarraba shi ne, a gan me yake. Tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan yasa Allah yake son ya halicci Annabi Adam. Da aka yi sai Allah ce wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-mala'ika fa qala anbi'u. An halarci malaman tarihi, malaman tafsiri suka ce fatanya ce, garma ce, madingiri ne, lauje ne, fitiki ne. Eh, aka ce mala'iku ku ba mu labari me sunan waɗannan abubuwan. Ba su iya ba. Shi kuma Adamu aka kinsa mai sanin wannan. Su mala'iku ‘yan bauta ne. Kun gano wannan da kyau ko? Su ‘yan bauta ne. Shi kuma Adamu malami ne mai bauta. Sai aka ce su yi bayani, ba su ja ba. La ilma lana illa ma allamta. Muna tsayawa ne inda aka tsaye da mu. Su ba sa karambani. Adamu yi bayani, Adamu yi bayani dalla dalla. Sai Allah ce to ku gaishe shi. Iblis ya ce a ba zai yi ba. Kaga shi ma tattaunawa ne. Qala ana khairun minhu, ya ce wannan na fi shi ba Allah. Ta yaya za ka ce in gaishe shi? Ya ce eh dai haka dai ne ce to ba zan yi.
Ba za ka yi sujada da umarni na ga wanda na halicce shi da hannuna ba? Ya ce gaskiya shi ba zai ba. Sinadarin da aka yi shi da wanda aka yi ni, to nau ya fi nashi daraja. So da sinadarin wuta ba sa'an sinadarin yumɓu ba ne. Ya kasa fahimtar wuta ɓatawa take yi, yumɓu ginawa yake da amfanarwa. Wanne ya fi amfani? Akwai wanda zai noma a cikin wuta? Amma ƙasa kuma fa za a yi noma a kanta? Ruwa zai sauka ya riƙe? Za a yi, za a yi, za a yi biya ko ba za a yi ba? Ashe ɗan adam ya fi aljani amfani, ya fi aljani daraja, ya fi aljani komi. Saboda sinadarin da ake ɗan adam ya fi sinadarin aljanu. Kun gano wannan da kyau ko? Kawai ƙarya iblis yake. Allah ya ce kai, ya ce a'a. Shi abin da yake so kai a mai jinkiri har zuwa ranar tashin alkiyama. Ka ji makiri. In za a mai jinkiri zuwa ranar tashin alkiyama, in aka hura ƙaho fa ba zai mutu ba. So da ya ka hura ƙahon farko, nafhatul faza, shi ba zai firgita ba. In aka hura ƙaho na biyu, nafhatul sa'iq na mutuwa, ba zai mutu ba. An aka hura ƙaho na uku na tada mutane, to tashin kiyama kenan. To shi yana nan. Allah ce a ila yawmil waqtil ma'lum, an ki an maka jinkiri zuwa lokacin da Allah ya sa iyaka. Yana abin ba a hannunka ba ne, a hannunmu. Mun fahimci wannan? Sai ya ce ma Allah, saboda shi ɗin bai da kunya, a ra'aitaka hadha allazi karramta alayya. Allah, ka ganka ɗin nan, wannan da ka fifita shi a kaina, wallahi sai na hallakar da zarra'an shi sai wanda ka kiyaye. Shi ne Allah ya ce mashi wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wa awwal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Yace je ka farauci duk wanda ka sa a cikin su, ka ruɗar da su da kururuwa, ka yaudarar da su da gorace-gorace, ka yi masu, ka yi masu, ka yi masu. Duk wanda ya bi ka shine taɓaɓɓe. Kun gano wannan da kyau ku? Yasa idan ka ga kana aikata abubuwan asha ana bari bari kaki, to kana daga cikin fasinjojin shedan. Kai ne ƙarya, kai ne yaudara, kai ne cin amana, kai ne saba alƙawari, kai ne zina, ke ce maɗugo, kai ne luwaɗi, kai ne shan taba, shan giya, kai ne rashin jin magana. Duk waɗannan abubuwa da wasunsu masu tarin yawa, duk wanda ka ga yana yi, to almajirin shi ɗin ne, ba almajirin Annabi Adamu ba ne. So duk waɗannan ɗabi'u ɗabi'u ne na lalatawa da lalacewa da faɗa cikin rashin mutunci. Ɗabi'an biyayya ga iyaye, kula da haƙoƙi da kiyaye kai, waɗannan su ne Annabi Ibrahim ya Annabi Adam ya zo da su. To shi ne gaba ɗaya sai Allah maɗaukin sarki ya kori Iblis daga cikin gayyan mala'iku, amma yana nan a sama. Sai aka ɗauki Annabi Adamu sai aka sa shi aljanna. Nan ma sai tattauna ta taso. Ya zo da yaudara, ya ce, Adamu, Adamu, hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla? Shin ba na baka labarin itaciyan da in ka ci mulkinka aljanna zai dawwama ba matsala ba? Mun gano wannan? Kuma ba Allah ya gaya mashi inna haza aduwwun laka wa li zawjika. Wannan bai san ka, bai san matanka. Kai hankali fa, kada ya fidda ku daga aljannan nan. Kawai sai kuma ya zo ya yaudare shi. Kaman kai ne kullum abokinka sai zai ce maka ai kaza za a yi, ai kakkai kaza, ai kaza za ka yi, ai kakkai kaza. Sai ka ƙi maganin iyayenka, ka ƙi maganin malamanka, ka biye maganin ɗan iska aboki, to shine shaiɗaninka. Ya zayyana ma Annabi Adamu, To sai Annabi Adamu ya bi. To shine fa aka koro mu duniyar nan. Kun ji dalili kenan. Dama Allah ya yi nufin aljanna ce mazauninmu na farko? Eh, ba nan ba ne. Aka zo na ce wallahi da tsinnan muna aljanna, dama ba na aka ce za ka zauna. Akwai manyan 'yan iska irin ka ne za ku zauna aljanna? Sai an zo duniya an tantance. An fahimci wannan da kyau ko? Sai an zo nan an tantance. Sannan in za ka koma gidanku na gado ka koma, in ba za ka koma ba shi kenan. Ya ga san sauran. Wa mahajjatu Musa alaihi salam li Fir'aun, kaga mun yi bayanin wannan. Shi kuma cikin suratul Shu'ara yake. Mun gano wannan tsiyan da Fir'auna yi a cikin suratul Shu'ara, mun Shu'ara ne. Mun gano wannan da kyau ko? Tsiyan da yayi na wannan tattaunawan da yayi, jama'a ba fannin kusa ba ne. Maganganun da ya faɗa na ɗan tsakura muku su, amma cin da malam ya dawo da mu baya, to bari in bi ayoyin a tsanake ku ji su. Allah madaukin sarki cewa yi iznada rabbuka Musa an itil qawmal zalimi. Aka kira Annabi Musa, kun san dai inda aka kira shi bayan da abin da ya faru ya faru, ya je can Madiyana, abin da ya faru a Madiyana ya faru, ya kamo hanya zai dawo gida. Anasa min janibi tsori nara, can daga gefen dutsen Tsoro Sin sai ya hango wuta. Qala li ahlihim kusu, sai ce ma iyalin shi jira ni, da alli a tikun kaza kaza kaza. Duk mun kanta cikin suratul Taha. Kun fahimci wannan da kyau da suratul Araf. To yana zuwa sai aka ce ini itil qaumil zalim, tafi ka samu azzaliman nan. Kaga mutumin da ya gudu don tsoron su ya dawo, ya je ga dangi ya dawo, kuma an ce daga nan ya wuce ina? Fada wajen su. Kaga an samu rudani. Suwa qauma Fir'aun? Allah ce mutanen Fir'auna, ka ce masa ala tattaku, wai ku ba za ku ji tsoron Allah abin da kuke ku bari? Qala inni akhafu an yukazzibu. Yace to Allah ba a kina ka ba, amma tsoro nake ji kai in je su karyata ni. Wa yadhiqu sadri wa la yanṭiliqu lisani. Addiq kunci yake ji a ran shi na damuwan abincin da ya faru, sannan kuma fasahan zance yana ganin kaman bai da shi. Fa arsil ila Harun, wai me zai hana ba za a ki Haruna ba? Shi bai da laifin komai a kansu, shi salin alin zai je ya bayani tsaf, ni kuma ina da guntun aiki. Walahum alayya dhanbun, Allah ina da wani laifi, fa akhafu an yaqtulun, ina tsoron kasu je su kashe ni. In kai ne sai ka ce na yi kaza. Jama'a, ba a ambata laifi, zai ka dinga ba da labari. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Qala kalla, Allah ce ba za su iya maganar kashe kawo na ba zai yi ba. Fazhab bi ayatina, ka tafi da ayoyinmu, inna ma'akum mustami'un, muna nan muna jinka. Fa'ati ya Fir'auna faqula inna rasul rabbil alamin. Ka je ka gaya ma Fir'auna cewa ni da Haruna manzannin Allah ne zuwa gare ka. Aikin farko da muke so, an arsil ma'ana bani Isra'il, a sakan ma banu Isra'ila mara da mu da su mabota ma Allah. Ka ji ko Fir'auna? Aka ja gaya ma Fir'auna magana Allah, shine ce mashi alam rabbika fina walidan. Jima wannan yaron ba nan muka rene ka kana ƙarami ba, wala bisa fina min umrika sinin, cikin rayuwanka mafi yawa ina ka yi su? Ba wajen mu kai ba. Me ba mu sani naka ba? Wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kai abun nan da kai wani kai ka san. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dhalin wa farartu minkum lamma khiftukum fa wahab li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Sai ce wa tilka ni'imatan, wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya. Wancan ni'imar reno Da kake goranta min, oho, ka makale da ita ne, an abatta bani Isra'ila, ka bautar da banu Isra'ila. Kaji activist na farko kenan, mai fafutuka ko? Eh, ok, dan ka kula da ni ne ɗaya, wannan ya baka daman ka tasa al'umma guda kana bautar da su. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Kaga fir'aun nan da nan sai bar wancan magana, dan ya ga asiri zai yi zai tunu. To mun ji, mun ji, mun ji. Wa ma rabbul alamin da kace Allah ne aiko ka, shi waye shi? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Shine wanda ya sama ya ƙasa da duk abin da ke tsakani har da kai. In kuntum muqinin, amma fa kun yi. Qala liman hawlahu, sai fir'auna gafa da wanda yake magana sai koma zai masa zirƙi, sai ce ala tasma'un, kuna jin abin da nake ji kuwa? Ka san zirƙe ne aka zo za a yi muƙabala, ya ga manya-manyan littafai sai kau da su. Wasu manyan malamai da ka suke yi, duk wanda ya ce karatu da ka zai ƙarya zai kawai zirƙe zai ku miƙa mai ruwan magaja ku ce mun san waye. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ƙarshe sai kalli mutanen gari ce da Allah wannan bai kama da tsayin wata daren fari ba. To shine ya kalli mutane ce ala tasma'u, ba ku jin shi? Nau Musa bai waiwaye shi ba sai ce rabbukum, eh, wanda ya sama ya ƙasa shine Ubangijinku. A fakaice bawa ba ba fir'auna ba. Wa rabbu aba'ikumul awwalin, har iyayenku ma na daure tun kafin haihuwan oga, to Allah shine ubangijinsu. Ta qala, sai fir'auna ya ji ciwo, inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Wannan fa manzon da aka aiko muku bandawa banda shi. Inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Wannan manzon da aka aiko muku, kai, fir'auna ba ƙaramin criminal ba ne. Na rantse muku da Allah fir'auna criminal. Kai, kana sai Annabi Musa kowai wayan shi bai yi ba, sai ce rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma, shine ubangijin gabas zai mada tsaka abin da ke tsakanin su gaba ɗaya, in kuntum taqilun, amma fa kuna da hankali. Kaga yana aje point, eh, duk inda ya sai aji, in kuntum taqilun, in kuntum kaza. Qala, sai fir'aun ya motsa giyan mulkin ta yunƙuro, ya ce wallahi la in ittakhasta ilahan ghayr Musa, wallahi baran gaya maka, in ka ɗauki wani abun bauta ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin, sai na kulle ka. Dama iyakan abin da suke iya yake kai masu ba daidai ba su ɗaure ka, sai ne wallahi sai mun kulle ka. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko na zo da wani abu wanda zai bayyana gaskiya nake a kai. Qala fa'ati bi fir'aun, to me zaka zo da shi mu gani, in kunta min as-sadiqin, inda gaske kake yi. Fa alqa asahu fa idza hiya thubanun mubin. Sai saki sandan shi ta riƙe da zama ga wutacciyar macijiya ana kwanda. Wana za a yadahu fa idza hiya bayda'u lil nazir. Yana zaro hannun shi kawai sai ga haske. Au a'a. Qala lil mala'i hawlahu, fir'auna sai ya ce mu manyan fada, inna haza la sahirun alim, lalle wannan masani ne akan sihiri. Wai wai wai, ya goge ta, ai wannan ba ƙaramin masihirci ba ne. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi, so yake ya sauke ku da kan mukamanku ta hanyar sihirin shi. Amma za ta amuru, wani umarni za ku baya? Wallahi abin da yake nufi kenan. Ka kai ministan tsaro za fa a cire ka, gwamnati na faɗi, in kai ba ministan tsaro ba ne. Ministan ilimi wallahi baka ne. Ministan kaza, ministan kajin dan iska, so yake ya shigo da mutane cikin rigiman da su ake koko da shi. Ka fir'auna criminal. Kun gano wannan da kyau ko? Qalu arjih, sai suka ce a dan tsahirta mashi, wa akhahu, da shi dan uwan shi, wa ba'as fil madain hashiri, A aika garuruwa a tattaro matsafa. Ya tuka bi kulli saharin alim, za zo maka da masihirta gwanaye masana. Fa jumi'a saharatu miqati yawmin ma'lum, aka sa ranar haɗuwa da waɗannan masihirta da Annabi Musa. Wa qila lin nas hal antum mujtami'un. Dama gaban zama aka jefa da balantana sarki na kira, an ce wa mutanen gari za ku taru, za su ce a'a. Sai Fir'auna ya miƙe ce la'allana nattabi'u sahara. Kun ji jawabin da nace muku yayi. Eh, lallai la'allana na tabbas ne, lalle za mu mara masiyartan nan baya in kanu humul galibun, in sun yi nasara. Falamma ja'a as-sahara, da aka buɗe fada, masiyarta suka fito fagen muƙabala, qalu li fir'auna inna lana la'ajran, in kai daɗe da Allah akwai abin da za mu samu. Dama shi boka kullum abin da zai samu yake yi, matsiyaci, maƙaryaci ne, ɗan damfara, macuci, ɓarawo. Duk inda boka yake haka yake, ɓarawo ne, ɗan damfara ne, ɗan 419. Da inna lana la'ajaran. Ka sa akwai wanda suke kiran waya sai ce wasu aljanu ne za su taimaki mutum. Kun tana su kiran aljanna na waya? Wallahi ni ma sun taba ma haka. An kiran har na yi rikodin ko na WhatsApp. Na ji a social media an kira wani, shi ma mai wayo ne, aka ce zai tura kuɗi, ya burge ni. Ya ce to wallahi ya je wajen POS, mai POS ya ce ba zai yi kuɗi su tashi su zo maku ba sai an taɓa turo mai kuɗi. Ba ku fahimta ba? Ba zai yiwu a yi maku transfer ba ta layin shi sai in lamban da zai ma transfer ya taɓa yi mashi transfer shi. Sau haka yanzu in kuna sai tura maku kuɗi sai kun yi me? Sai kun ce kai wallahi ko mun nisan gari akwai wani a gaban shi, duk wayanka akwai wanda ya fi ka, duk yadda ke son ka cuci mutane wannan nan yana kallon ka wawa. Da ce to Fir'auna da Allah akwai ɗan wani abu da za mu samu? Qala na'am. Fir'auna ya ce a sosai kuwa, wa innakum idhan lamina al-muqarrabin. Ai kuna kusa da mu, ai za mu ɗauko mukamai advisors. Shi na nan Musa ya maganin da ya da su, abin da na riga na ya muku su a taƙaice. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To shine yake cewa wa gairaha da wasu wal ayatu fi qisas manadarat Ibrahim li qaumi wa muhajjatin lahum kathira. Tattauna da Annabi Ibrahim yayi da mutane shi suna da yawa. Wa fi sunna hadisu muhajjati Musa da Adam athabit fi sahihaini. Kan wannan za mu tashi. Akwai tattaunawa da Annabi Musa suka yi da Annabi Adam da abubuwa da suka faru. Akwai wasu tattaunawan da aka yi wanda za mu zo da su domin a taimaka mutane su gane ba rushe muƙabala ko munazara ko ja'in ja ake yi, wacce ba ta da amfani da za ta haifar da rigima da husuma, ita muka kansale da kansalewar Qur'ani. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.